A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafarra'a minhu jami'i wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdaril azim. Shehanai da ainihin malamai da sharifai da yan uwa almajirai baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kwana biyu ba a cika jin mu akai akai ba game da taimako da muke badawa. Bayan hidindimu ne suka ainihin mana yawa, to sai ya zamana kuma ga watan Maulidi Nabawi ya zo. Lalle insha Allahu watan Maulidi Rabi'ul Awwal, wanda ina ga yau muna 3 ga wata ma. To sai abun ya mana yawa, ga hidiman mu ga kuma na Maulidi. To alhamdulillahi, muna farin ciki da zuwan wannan wata. Kuma Allah duk wani alkhairin cikinsa Allah ya ba mu. Kuma Allah ya ƙara mana soyayyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya ƙara mana kusanci baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa, game da suruka na Jinnu Maimunatu da muka bayar, lalle wallahi sirri ne duk da akwai wato kaucewa a ciki kaɗan. To amma yana da muhimmancin gaske don ingantacce ne kuma mujarrabi, kuma alhamdulillahi akwai wasu daga cikin mutane wanda suka yi kuma suka dace, har ma suka ɗan ba mu wani abu. To shi ne na sa na ce bari in fito in ɗan faɗa wa mutane da faɗakar da kansu. Musamman masu sauran channel channel namu wanda suna ta yawan ba da suruka, suna ta yawan ba da, a'a, yau an ba da Ismul Azim, gobe an ba da Ismul Azim, jibi an ba da Ismul Azim, gata an ba da Ismul Azim, sai a jera sati suna ba da Ismul Azim. Kuma abun da zai ba ka mamaki, suna ta ba da surukan nan, ba su san menene asalin abun ba. Ma'anan magana na a nan shi ne, shi fa Ismul Azim ko tasrifi da suke cewa suna bayarwan nan, in fa lalle ilalla yana yi na gaskiya ne, na haƙiƙa ne, to fa ko guda ɗaya suka ɗauka suka bayar, ko kuma su masu bayarwan suka ɗauki guda ɗaya suka yi, ya yi, to wallahi summa tallahi ba za ma su saurari YouTube ba, bare su tsaya suna ta wahala. Ba za ma su saurari kafafen yaɗa labarai ba. To kawai za su, harka ne za ta buɗe musu su koma wani harkoki daban. To amma sai ka ga su yi ta bayarwa, su yi ta bayarwa, su yi ta bayarwa, su yi ta bayarwa. Amma duk wanda ka ɗauka ka gwada ba zai yi ba, so saboda su ma ba su jarraba ba. Ba wai ina maganan nan don ko a ce ina ainihin kashe musu wani kasuwanci da sauransu ba, a'a. Ina yi ne da mabiya, mabiyansu, ko in ce mabiyanmu gaba ɗaya. Yawanci Ismullahi Azim da ake suke yawan bayarwa nan, wallahi baya yi. Shi yasa ne duk wanda ya kira ni wai a yana son tasrifi, sun ba na yi. Ba na yi. Sai dai akwai suruka na hadimai wanda za ka yi amfani da shi, kamar alal misali wannan na Jinnu Maimunatu da na bayar. Sirri ne da idan ka kira ta ta zo za ka biya mata buƙata, ta biya maka. Kuma buƙatan ka misali idan a ce dubu wato ko miliyan 10 ka tambaye ta ko miliyan 100, to ninka ma za ta yi. Ta ninninka ma ko ta baka biliyan 1, miliyan 1000 kenan. To ka ga ita yadda take, tana da dukiya sosai a cikin iskokai. To irin wannan ka ga ba Ismullahi Azim ba. Irin wannan ba tasrifi ba ne. Irin wannan ba sariƙul jinni ba ne. Buƙatan ka ka biya mata, ta biya ma buƙatan ka. Ma'ana a nan shi ne, Da ta zo ka yadda ka yi amfani da ita, ita kuma sai ta biya maka buƙatunka. Gaskiyan magana kenan. Shi yasa mu yawancin mutane mabiyanmu, duk abun da muke za mu faɗa musu gaskiya ne kawai. Imma su yi, imma kar su yi, su san illan abu. Kuma ga wanda za su yi ko suke kan gaban yi, zan sake musu ƙarin bayani na cewa su fa yi dafa'i sosai. Su yi dafa'i sosai. Yauwa, su yi dafa'i sosai. Na maimaita musu har wajen sau uku. Saboda ita aljana ce hatsibibiya babba ce. Idan ma alal misali ta ga baka da aure, to fa tana iya janye ka, ka zama nata. Ka zama nata, amma dukiya kan sai an rasa ina kake samu. Sai ka rasa ya za ka yi da shi, amma sai ka zama nata. Kaga kamar ta janye ka kenan. Abun da ya sa za ta ma haka shine ƙarancin baka da dafa'i. Na biyu kuma shine ita idan ka sadu da ita, to idan ka ji wani daɗi ko wani ɗanɗano, duk wata mace da ka sadu da ita ba za ka taɓa jin ko kwatankwacin nata ba daɗi. To hakan zai saka nan gaba ka neme ta, ka sake saduwa da ita. Kaga ka shiga matsala. Shi yasa muke cewa a yi dafa'i, a yi dafa'i, a yi dafa'i kafin ka yi wannan aikin. Lalle ka yi dafa'i, ka yi dafa'i, ka yi dafa'i kafin ka yi wannan aikin. Na ƙara maimaitawa. Kuma wato abun da ya sa ma muka ta faɗan hakan, akwai waɗanda da yawa kafin ma na bayar sun yi, kuma an faffaɗa mana abubuwan da ya same su. Shine na farko, akwai wani a Nijar wanda ba na ambata sunan shi ba da yayi, bai da aure, yana saurayi bai da aure. To sai ya zamana ta janye shi ba dafa'i, ya zamana duk lokacin da ya buƙaci tara da saduwa, to sai ya kira wata. Ta ba shi dukiya, ya zamana hamshaƙin mai dukiya a Nijar amma bai da aure. Da fa ya nema yin aure, sai da aka kai ruwa rana tukun. Sai da aka duk aka dage aka kunce duk sihirin da ta yi masa na, amma ta raba shi da duk wani dukiya da ta ba shi. Ka gani kenan. To lalle ya kamata 'yan uwa su tsaya su yi dafa'i. Abun da ya sa ma aka fito da sirrin, wai ana ajiya ne saboda baƙin rana. Eh, ana ajiye baƙin sirri saboda baƙin rana. Kuma bayan haka, da yanayin yanda duniya yanzu ta juya, musamman wayanda ba almajirai ba suka shiga harkan, suna cutar mutane, suna damfarar mutane, suna zaluntar. Wani sai ya ga ya sayar da gidajen shi biyar, ya kawo kuɗi, ya ɗauka wa malami mai tsoron Allah ya kawo kuɗi, sai daga baya ya nema kuɗin, ya nema malamin babu su. Kuma bayan fa yana cikin ƙunci ne fa ya kawo wannan kuɗin a fitar da shi. Sai shi kuma aka yi mugun jefa shi a ƙunci. To kun ga lalle ya kamata a kiyaye 'yan uwa. To dalilin da ya sa muka fito da wannan sirrin, duk wanda ya ga zai iya, to ga fili ga mai doki. Amma ka tabbata kana dafa'i ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, kana da dafa'i mai girma, ko ba ka da shi ka yi dafa'i sosai ya ratsa jikinka, na sha ne, na wanka ne, na wuridi ne, na hayaƙi ne, duka. Lalle kuwa, saboda ita aljana ce babba kamar yadda na faɗa ma. Idan ba ka da dafa'i, kwarjininta zai lulluɓe ka, ka gagara, ka gagara komai sai nata. Amma in kana da dafa'i, to kwarjininta zai zama ba ta da kwarjini a idonka. Kawai idan ta zo kai so ta yi kuka, ta biya ma buƙata sau ɗaya, to zai sa ba za ka iya ma sake neman ta ba. Amma fa in ba ka da dafa'i fa kar ka yi. Eh, kar ka yi. Kar ka jefa kanka a matsala. Lalle kuwa. Kuma wallahi akwai wanda suka jarraba har ɗan wani abu ma suka ba mu na daga cikin abun da suka samu. To ka ga irin wannan, ka ɗau wannan sirrin ka bayar, da ka bayar sai wani ya zo ya ma wani abu, wani kyauta mai girman gaske wanda ya wuce tunaninka. To ka ga fa da ace ƙarya muke bayarwa ko yaudara muke yi ko cuta muke yi ko zalunci muke kamar yadda wasu ke ɗauka, to da ba za mu kai wa iwar haka ba. Don ina ga Da farin yin harkokin asarar da almajiranci a midiya, aƙalla na kai wajen shekara 7. Kuma ɗan adam ajizi ne, duk da wasu a ɗan samu matsala kaɗan, wasu ba za a samu ba, amma kaso cikin 100 dai 80 kan ina da yaƙinin babu matsala da na samu da mutane. Shi yasa duk wani abubuwan da nake da shi, duk wani sani na da aka yi da sauransu, yawanci za ka ga mutane a sun sani ne ba wai ko don nuna kai ba. Sun sani ne akan gaskiya da nake fitowa in faɗa muku. Gaskiya akan ko mene ne, indai da ya shafi harka na asarar ne ya haɗa mu da shi. Lalle kuwa. To ‘yan uwa, a gurguje za mu ba da ɗan suruka kaɗan saboda mun zo ne mu yi wannan bayanin akan yawanci ismi ismi da saura da ake bayarwa nan, wanda da yawa za ka ga an ɗauko sirri daga channel ɗin wani ismul azim an kawo mini in duba wai in faɗa musu turaren nawa ne. To kuma ni sai in ga sirrin ko da sun yi ma ƙarya ne ba zai yi ba. Kuma sai in ga turaren muna sayar da shi wani 200,000, wani 300,000, wani har sama da haka. To kaga in dai so ake a ɗan samar da almajirai a cikin sauran matsaloli da ƙangi, to ba zai yiwu in sayar musu da wannan turare ba. Amma in kawai kuɗi na nake nema banda matsala, sai in sayar maka ka je kuma bai yi ba. Bayan kana cikin matsala wataƙila kuɗin ma ranta kai. Sai kuma a jefa maka wata baƙin ciki sai su haɗu su ma biyu, ka rasa ya za ka yi. To ni shawaran da zan ƙara daɗa ba wa mutane, kar fa mutum ya dogara da wai ismullahi azim, kar fa ka dogara da wai tasrifi ko ka dogara da sarikul jinni. Ka riƙe jalabinka, ka riƙe jalabinka. Duk bayin Allah nan da ka gani ba wanda ba jalabi ya riƙe ba. Jalabi idan ka riƙe ta ta nuna ta bi jikinka, wallahi summa tallahi hatta tattaɓa kunnenka ba za su yi talauci ba. Dafa'in jalabi kenan. Akwai jalabin da idan aka baka shi ka yi, to ba a isa ma a haɗa wannan jalabin da ismullahi azim ba ko da tana yi. Saboda shi ismullahi azim ka lura, shi sirri ne da idan ka yi, wanda idan ma na gaskiyan ne na waliyai, ka samu ka kai ismullahi azim, sai ka yi ismullahi azim na halwa na sati ɗaya ko sati biyu, sai a cikin ɗaki sai Allah ya sa wani kanzi ya buɗe ma ka fitar da diamond ko lu'ulu'u ko murjan ko wani abu. Sai kuma ka je ka saida shi ko wasu miliyoyin kuɗi, ka samu kuɗi, ka zama mai kuɗi. Sannan in kuma tasrifi ne, a'a, ka samu wani turare da wani abu, in ma fa da gaske ne nake muku magana, in ma dai yiwu da gaske. Ka samu wani turare ka an ce tasrifi ne, shi yawanci tasrifi na wannan zamanin bari in sake bayar da mu a kai. Abin da ake so tasrifi, turare cinikayya ne fa tsakanin mutum da aljan. Eh, ku sani cinikayya ne, shi yasa da yawa wasu suna tambaya na, a'a, wai wa irin wannan kuɗin cinsa haramun ne ko halal? Duk da ni almajiri ne ba wani sani ne ba. Iya gwargwadon fahimta na nake faɗa muku. Kuma in na faɗa da yawa wasu suna fahimta. Cinikayya ne tsakaninka da aljani, ma'ana ka siyo wardi pass na miliyan 2. To sai ka zo a baka wani hatimi da wani wurdi na sunan aljani za a baka. Ba wai sunan mutum, ba wai sunan Allah ba. Sunan aljani. Idan ka yi wuridin, ka ajiye turaren a kan hatimin kana wuridin, kana wuridin. Can wani lokaci kaɗan sai ka ga babu turaren an ɗauke shi, ɗan kuɗin da ka rubuta a cikin hatimi ya sauka, wato an zuba maka shi a wurin. In fa ya tabbata da gaske. To abun tambaya a nan, kana nufin tasrifi ismullahi azim daga Allah ne kuɗin ne ya zo ma ko kuma ba haka ba ne? Ku sani ba haka ba ne. Aljanu ne suka zo suka ɗauki wannan turare, da suka ɗau wannan turare sai su kuma suka ajiye ma wannan dukiya, wannan kuɗi kenan. Ka ga cinikayya kai kaman ka kira su ne su sayi turarenka su baka kuɗi adadin kaza, in da su saya su saya. Kuma sau da yawa wasu idan sun sayi turare mai ɗan kyau sai suna an ba su irin wannan sirrin su Sai su so su samu kuɗi da yawa kamar biliyoyi ko tiriliyon. Idan wani ya yi, sai ga an kasu aljanun sun ba su kuɗin amma marasa kyau. Sai ga ko bai da kyau ko fake ne ma. Sai a yi ta neman kuma wa zai gyara, wa zai gyara, daga ƙarshe dai a ƙona. To irin wannan za ka samu turaren bai kai su saya wannan kuɗin ba, kai kuma ka ce sai wannan. Sai suka zo suka ɗauka suka baka irin kuɗin amma mara kyau. To haka fa cinikayya ne, mutane ku fahimta. Cinikayya ne kake yi tsakaninka da aljanu ko da rauhanai. Ba wai irin, ba wai daga Allah direct ba. To irin tasrifin da muke yi yanzu kenan. Duk wani wanda za ka ji wai a yana tasrifi, a'a, Ismullahi Azim, ba Ismullahi Azim ba ne. Haƙiƙanin Ismullahi Azim fa sai annabawa da wato manzanni da kuma waliyan da Allah ya yarda da su, waliyansa kenan, sai kuma ɗaiɗaikun malamai, sai kuma gefen mala'iku. To wannan su ne suke amfani da haƙiƙanin Ismullahi Azim. Haƙiƙanin Ismullahi Azim shine Allah ya sanar da kai wani suna nashi wanda duk wani buƙatan da kake da shi a duniyan nan, buƙatan ka zai biya. Kamar misali dai da Imam Ghazali, Allah ya ƙara masa yarda kuma ya masa rahama. Lokacin da ya tara asrar, ya tara asrar suka yi yawa, ya zama babban kuɗubi, ya zama babban kuɗubi a ɓangaren asrar. Sai ya ga to shi asrar ɗin nan ya tara su, ya tara su, ya tara su, sun yi yawa. In dai yi maganin kaza sai ya ɗauko sirri kaza, in zai maganin kaza sai ya ga sun yi yawa. Ya ce to me zai sa ya samu wata hanya wanda hanya ce guda ɗaya tal, amma duk wani buƙatan mutum da aljan, duk wani buƙatan ɗan adam yana cikin wannan hatimin. To sai ya zamana ya samu, sai wasu malamai, maganan ya rabu kashi biyu, wasu suka ce ƙasan Indiya ya tafi, da ya tafi ƙasan Indiya, da ya je ƙasan Indiya sai ya tafi wato sai ya yi wa malaman Indiya hidima na wata shekara da shekaru, suka ɗau wannan sirri na hatimi suka ba shi. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka ba ne, halwa ya shiga. Da ya shiga halwan nan, ya shekara da shekaru a cikin halwa yana roƙon Allah, Allah ya ba shi wani sirri guda ɗaya da take ƙunshe da wannan buƙatansa. To sai Allah ya ba shi Musallasul Gazali. Wanda wani musallasi ne mai gida tara, ana danganta shi ma da Musallasul Gazali domin duk yawancinta mafi ƙarfin gun da aka samu daga Imam Gazali ne. Za ku ga nan musallasin nan, za ku ganta wanda aka gata nan mai baɗadun zahajun wahi, wannan kenan. Za ku ganta gidanta guda tara ne. Bari mu samu na lambobinta in nuna muku wani abu ku gani wanda zai ba ku mamaki abun insha Allah. To sai ya zamana wannan hatimin Musallasul Gazalin duk wani buƙatar ɗan adam yana cikinta. Amma bari mu muku misali yanda za ku fahimta da kyau. Lalle kuwa insha Allah kuma sai ya zamana duk aikin da zai yi, duk abun da zai roƙa, in ya ɗauko Musallasul Gazalin zai sarrafa ko rawahani zai kira, ko wani irin buƙata ne da wannan Musallasul Gazalin yake juyawa yayi buƙatan shi. Lalle. To irin waɗannan fa su ne ake cewa, wato su ne ake cewa kamar Ismullahi Azim kenan, wanda duk wani buƙatanka, duk Allah ya sanar da kai wani sirri wanda duk wani buƙatanka, ai kuɗi a wurin waliyai ƙazanta ne. Duniya a gun bayin Allah masu Ismullahi Azim shirme ne suke ganin ta, saboda za ta raba ka da Allah, za ta ainihin haddasa ma abubuwa da yawa. To amma su Ismullahi Azim irin wanda Allah ya ba su, babu abin da za su roƙa ba su samu. Kaman kwanaki ina ga ‘yan uwa alai suna taɓa jin wani wa'azi da Shehu Aliyu Harazimi Kano radiyallahu anhu, Allah ya masa rahama kuma, wanda ya ainihin faɗa cikin wa'azinsa yake cewa idan ka bi Allah To duk in ka bi Allah ka ƙyale komai, duk wani buƙatunka sai ka ga Allah, sai ga Allah yana biya maka. Ya ce yanzu kaman shi idan yana son abu da ya raya a zuciyarsa, rayawa fa, idan ya raya kawai sai ya ga abun. Ya ce idan mota yake so, daga ya raya a zuciyarsa sai ya samu mota. Idan kuɗi yake so, daga ya raya a zuciyarsa sai ya samu kuɗi. Idan wani abu, to ka ga wannan waliyai wanda suka bi Allah, Allah ya yarje musu. Kuma da yawa almajiransa sun san da haka, da yawa failawa sun san da haka. To kaga irin wannan su ne fa suke da haƙiƙanin ismullahi azim ‘yan uwa. Kada a dinga gwara muku kai, kada a yi ta baku wahala. Ismullahi azim ba ƙaramin abu ba ne. Sun kai akwai ismullahi azim fa da idan fa aka baka fa, idan fa aka baka fa, wallahi summa tallahi abun da za ka yi daga duniya har lahira, idan ka yi abu a nan duniya ka tabbatar, to a lahira ma ta tabbata. Yanzu kamar misali, da yawa cikin failawa sun sani babban shehin nan na Guru, Shehu Gibrima, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan bawan Allah Zulma Arif, da yawa sun san cewa ya taɓa tayar da macece. Kuma ismullahi azim ne, ya taɓa tayar da macece. Wanda an taɓa ba da tarihin a garin da ya je su wani bawan Allah ne ya rasu, to a garin suka je su ainihin su sallace shi. Sai to a garin ne ana tsoron wani babban malami, malamin shi kaɗai ne yake sallah, idan ba shi ba wanda ya isa yi sallah. Sallaci gawan a'a, aka jira aka jira, shi kuma ɗan ra'ayi malami. Sai Shehu Gibrima kawai ya ce a wuce gaba bari ya yi sallah. Da ya shige gaba ya yi sallah, ya yi sallan gawa aka ɗauka kai da malamin ya fito, ya yi ta maganganu, ya yi ta zage-zage. Shehu Gibrima yake cewa sallah da ya dai kai haƙuri, ya riga da an yi kuma ba za a sake ba. Ya yi ta maganganu dai da ran shi ya ɓaci, ya ce mutuwan kake yi wa haka, to an fasa mutuwan kai tashi. Da yawa wannan ba ƙarya ba ne, inda za ka je ka binciki tarihin ma a gidan shi za ka je. A garin ma da za ka je, wallahi wannan gawa haka ya tashi. Kuma ‘yan uwa ku yi haƙuri, haka shi wato jika manzon Allah nan, Allah ya masa rahama, wato Sidi Abdulkadir Jiyali, Jiyali ɗan Umma kenan, radiyallahu anhu, wanda shi ma a zamaninsa ya tayar da macece. Duk wannan an sani akwai tarihi. To wannan su ne fa waliyai da Allah yake ba su haƙiƙanin ismullahi azim, wanda sun ce kaza ko kuma wane kun bi iznillahi ya tashi. To ire-iren haka, to su ne fa manyan ismullahi azim. To yan uwa a daina yaudaran ku. Idan ma ka je an ma tasirifi, an ma kuɗi ko wannan, kar ka ɗauka fa wani ismullahi azim na asali aka ma. A'a, cinikayya aka ma, kuma ya kamata kamar yadda shari'a ta ce duk abun da za ka yi ka san hukuncin Allah a cikinsa. Ba wai ka je kawai amma abu bagatatan a je misali a sato ma kuɗin wani ko amma wani abun da ya fita a addininka, ka zo kai kana cikin daula kana bin Allah, ba ka san da kuɗin da kake daula da abincin da ka ciyar da kai da iyalanka da hidima da kake wa Allah da shi duka haramun ba ne. Domin akwai hadisi daga mai tsira da aminci cewa duk jikin da aka gina shi da haramun ba zai shiga aljanna ba, a riƙe wannan. To bari mu dawo kan shi wannan musallasin ku gani. Duk da ban samu. Kun ga wannan musallasin? Kun gan shi, idan kuka lura za ku ga biyu a gidan farko nan kenan. Za ku ga nan ga biyu ga ba, wato ba yana ɗaukan adadin biyu ne. Wannan kuma ɗamar hannu ne ga kuma tara. Wannan kuma wato jimun ne ga uku. Wannan kuma bakwai ne ga zayyun, zaira kenan. Shi kuma adadi bakwai yake ɗauka. Wannan kuma biyar ne, kun ga ga numban biyar ne, sannan ga ha babba. Ha babba ko haƙuri adadi biyar yake ɗauka. Sannan wannan wato huɗu ne, namba huɗu ne. Sannan kun ga dal, shi kuma dal adadi huɗu yake ɗauka. Sannan wannan Kun ga ga wau nan shida ne, sannan ga namba shida nan. Sannan ga wannan alif alif, wato alif ɗaya da ɗaya. Wato alif yana ɗaukar namba ɗaya ne, kun gani a nan. Sai kuma nan kun ga ga ha ƙarami ga kuma namba takwas, ha ƙarami yana ɗaukar namba takwas. To yanzu misali nan biyu, nan tara, nan uku, nan bakwai, nan biyar, nan huɗu, nan shida, nan ɗaya, nan takwas. Idan ka haɗa adadin zai baka 45, adadin sunan Adamu kenan. Kun ga sunan Annabi Adamu ya fito. Adadin sunan Adamu, sunan Annabi Adamu ya fito. To a ina za mu fitar da sunan Hauwa'u? Shine kowane gefen hatimi haka. Hakan nan Hauwa'u zai baka, nan ma Hauwa'u zai baka, nan ma Hauwa'u zai baka. Haka ma in kai haka nan Hauwa, nan haka Hauwa'u ne, nan ma Hauwa'u ne, nan ma ƙasan nan Hauwa'u zai baka adadin sunanta. Misali shine yanzu kun ga nan uku ba, ga uku, ga huɗu, ga biyar, mu lissafa. Nan ga takwas dai, wannan takwas sai mu haɗa da ukun nan, kaga ya ba mu 11. To ga huɗu, kun ga ya ba mu 15. Sannan mu dawo nan, kun ga nan ga biyar, ga ɗaya, ga biyar, shida kenan, ga tara, nawa zai ba mu kenan? Kun ga 15 shi ma. Sannan mu dawo nan, mu dawo nan, kun ga nan biyu, nan bakwai, tara kenan, ga shida, kun ga zai ba mu shi ma 15, adadin Hauwa. To a gefen hisabi idan za a fitar da sunan adadin Hauwa'u ba a sa u ɗin ƙarshen nan, shi babu shi, ba haka sunan yake ba. Asalin sunan shi ne Hauwa. Hauwa yasa za ka ga Laraba idan suna kira ba sa kira Hauwa'u sai Hauwa. Eh, kaman sunan wato duk ƙarshen sunan mata da ya kasance akwai u babu shi. Ba a sa shi saboda yawanci babu shi. Kamar a ce Zara'u, Zara ne, babu u ɗin. To haka abubuwan suke. Kuma kun ga ko gefen nan muka lissafa za ku ga haka ne nan ma haka. To sunan Adamu ma bari mu lissafa ku gani a taƙaice. Kun ga ba mun samu biyu, tara, kun ga mun haɗa da biyu da tara zai ba mu 11. 11. Sannan wannan uku, kun ga ya ba mu 14. Sannan ga bakwai, kenan mun samu 13 ko? Na'am, afuwa, biyu, tara, 11, 14 kenan. Ga kuma bakwai zai ba mu wato 21 kenan ko? 21. To nan ga biyar, 25. Nan ga huɗu, ishirin da waton tara. Nan ga 29, bari mu ɗauki nan, ya zama 30 ba? Ya zama 30. To sai wannan 36, sai wannan nan 36, to ga takwas. Kun ga zai zama na 36, a ɗau huɗu, a ɗau huɗu a nan, a sa a nan, ya zama 40. To kuma akwai ragowar biyar, kun ga zai zama na 45 kamar yadda muka faɗa adadin sunan Adamu. Adadin sunan Adamu. To haka abun yake. To wannan sirrin, wannan hatimin da yawa idan kana ganin littattafan asrar za ka na ganin ana juya shi ta ɓangare da dama. To duk wannan Imamu Ghazali ne ya kawo asalin yin hatimin, shi yasa za ka ji ana kiran shi da Musallasul Ghazali. Musallasul Ghazali. Eh, duka za ka ga ana faɗa masa haka, amma kawai sunan hatimin musallasi ake cewa. To sai ana ƙarasa ana cewa Musallasul Ghazali. Lalle ko. To ƴan uwa, wannan na fito ne kamar yadda na faɗa faɗakarwa ga masu yawanci a Ismullahi Azim.
Tsakanin abun shawarar da zan ƙara ba su shine su riƙe jalabi. Na faɗa muku yadda Ismullahi Azim yake. Shi jalabi da kuke ganin shi kuma idan ka riƙe, idan jalabin tana yi, kamar a yanda ake cewa ya Wahabu yashi ne. Kuma da wahala ka tona duk inda yashi yake, da wahala ka tona yashi baka samu ruwa ko baka samu ruwa ba ka samu danshi danshi a wurin. Sannan bayan haka, shi jalabi idan kana wuridinsa, idan kana wuridin jalabi, to zai bi jikinka ne. Ka san shi Allah idan ka bauta masa da wani suna na Allah, da wani sunan shi, to sai in ka daɗe ka bauta mai, musamman ma da izini, ka samu izini daga bayan Allah ko daga manyan shehanai, to Allah zai mayar da wannan sunan nashi yana maka hidima, ma'ana ya baka waton surukan cikinsa yana maka hidima. Yanzu alal misali, da za ka riƙe sirrin wato ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ka ga shi luɗufi ne ai. Ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu. Ka hidimta masa wanda shi kuma yanda ake kwatanta shi kamar ka samu dutse ne ya Laɗifu, ka dinga dukan kanshi. Kai a dole sai ka samu rami a wannan dutsen ka sha ruwa. Shi yasa jalabin ya Laɗifu yake da wahala. Ka yi ta yin ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya ka riƙe shi ne jalabinka, musamman kamar yadda na ce ka samu da izini. To wallahi summa tallahi idan ka bai fi ka mai hidiman shekara 15 kana yi ko 20 ba, idan ya Laɗifu ya fashe maka, to luɗufi zai bi zuriyanka in dai ya kai ka haifi yaro, sannan yaron ya haifi yaro, sannan wancan yaron ya haifi yaro ko yarinya. Wallahi wannan albarkacin ya Laɗifu da kai Allah zai musu luɗufi har ranar tashin ƙiyama ba za su shiga cikin matsala da tashin hankali da rikici na babu da ƙunci na samu na duniya ba. Saboda me? Ka hidimta wa Allah akan wannan suna, shi kuma sai Allah ya ɗauki abun da yake cikinta na luɗufi ya baka. Kamar har yanzu wani misali, da za ka wato riƙe kwanaki akwai wani sirri da na bayar na ya musi wanda ba sai na yi bayani ba. Da za ka riƙe, me za a ce ne, wani sunan Allah wanda yana dangantaka da jalabi na samun kuɗi. Musamman ni jalabi ne yawancin zan yi ya Wahabu ne. Ya Wahabu habli, ya mai bayarwa ka bani. Ya Wahabu habli, ya mai bayarwa ka bani. Kawai direct daga gunsa. Don kada na tsaya kwane-kwane a yi ta bani wahala. To kwatancen dai duk da na ga bidiyon ya yi nauyi gaskiya. Duk wa'innan wato me zan ce? Misalai misalai da na bayar duka na san wasu ‘yan uwa sun fahimta. Kuma wallahi ba wai na yi wa'innan abubuwan ba ne don na zagi wasu masu channel irin nawa na asrar, ba haka ba ne. Ana haɗuwa ne a fitar da wato ‘yan uwa ƙunci. Duk abun da Allah ya baka sani a kai, to kana iya samun aljannanka da shi. Duk aikin da kake yi. Shi yasa aka ce duk abun da za ka yi wanda ya shafi kowane irin harka ne, ka san hukuncin Allah a ciki. Saboda a cikin abun za ka iya neman aljannanka. Ba sai lalle ka matsa ta wani ɓangare ba. To kun gani irin wannan asarar, alhamdulillah, ba wai fariya ba. Na san dai ko ban faɗa ba, da yawa abun da zan iya riƙewa, da yawan mutane suna cewa aƙalla wasu daga cikin mutane ma ba nan ƙasan suke ba, kuma ƙasashe daban-daban da suke faɗa. Alhamdulillah, wallahi duk surukana suna guda suna jin daɗi kuma buƙatun suna biya kaza da kaza. Wani dalilin idan ya gwada sirri ne ma buƙatun shi ya biya, sai ya san cewa da gaske kake yi, ba macuci ba ne kai. To ire-iren wannan ina ga ƙasa-ƙasa aƙalla sun kai ƙasa 20 da Afirka da wanda ba Afirka ba wanda suke min wannan magana. Ai Allah ya min kaza, addu'a na alkhairi, wasu har su bani ma sadaka ko hadiya na kuɗi. To ire-iren haka. To mene ne yake jawo haka? Mutum yana cikin ƙunci ko yana cikin wani rashin lafiyan da ya kashe kuɗi sama da miliyan 2 bai warke ba. Kai kuma a sanin da Allah ya ma sai ka zo ka ce duk wani cuta wannan sirrin yana maganinta. Sai ya ɗauka ya yi. Kai ka fito ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah, ya ɗauka ya yi kuma Allah sai ba shi ya jawo buƙatan shi ya biya. Don Allah menene Wani alkhairi ne ba zai maka ba? Bayan ya ma alkhairi, kar ka manta fa kana da lada a gun Allah. Kana duk wanda ya sanadiyyan fitar da wani a ƙunci, to Allah shi ma zai yi sanadiyyan fitar da shi a wani ƙuncin da bai sani ba. Mu riƙe wannan. Kar muna rayuwa mu sa kuɗi kawai, musamman zamanin mu na yanzu nan. Kowa kuɗi kawai yake so, kowaye. Mutum zai iya ma ƙarya ya rantse ma. Kur'ani ne kawai ba zai iya ɗaura ma a kai ba don ya rantse. Don ya san in yayi akan ƙarya zai haukace. To shi maka. Amma duk wani rantsuwan da ka sani zai maka domin ya cuce ka. Kun ga wannan duk mu muke jawo wa kanmu. Duk mu muke wahala muke cutan kanmu. To da na yi niyyar na ɗan ba da wasu sirrika kaɗan ma. To amma a mana afuwa, na ga bidiyon da yawa, kuma 'yan uwa kar a manta muna kawo turaruka na ayyukan almajirai. Sannan bayan haka muna waton haɗa zobuna, zobuna daban-daban ingantattu, kamar samun buɗi a harkokin kasuwanci, da samun mallaka kowane iri ne, da samun ci gaba a wajen aiki, da kuma dafa'i da jalabi, da samun farin jini da ƙwarjini, da samun nasara a harkoki, da kuma tara jama'a da magoya baya, da samun arziki mai ɗorewa, da samun nutsuwa da kwanciyar hankali, da kuma wasu kaloli da yawa muna yi. Lalle kuwa. Sannan bayan haka muna haɗa magunguna da ya shafi na gefen karya sihiri, musamman sabulunmu na jalfu da aka sani da hayaƙin shi da mai nashi. Duk wanda ya karɓa shi ma sai ka ji ya ce ma in dai sihiri ne a jikinsa ya karye, ba sai na dogon bayani ba. Kuma muna da shaguna, shago manya na Islamic Herbal wanda sari ma muna badawa, ingantattun magani muke kawowa muke haɗa musu a wannan shaguna. Kuma bayan haka muna jinyan cututtuka bi'iznillahi ta'ala daidai gwargwadon iyawanmu. Ke kama daga shi cutar aljanu ko asiri ko wasu cututtuka da ya shafi na jiki bi'iznillahi ta'ala. To a nan za mu dakata, 'yan uwa, a mana share na wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa almajirai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi.